Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina kashi na biyu. Haka muka ci gaba da tafiya suna biyo mu. Gali na faɗin mu je in ga inda zaka sata. Kana sata aji ɗaya zan je na haɗa ka da baba ƙarami. Ka san sauran. Har muka isa makaranta Gali da Muktar suna faɗa a kaina. Shi kuwa Umar sai cewa yake ku bar cece ku can nan kawai ku gwabzu. Ku baiwa hammata iska. Mun isa makarantar. Aka sa na aji 5 inda Wasila take. Aka gama komai aka kai na aji, sannan su Gali suka tafi. Ni ma na zauna aji kusa da Wasila har sai da aka tashi muka dawo gida. Muna dawowa na samu har an kawo min uniform ɗina, jaka, littattafai har da kamfas da safa wanda suka fi ɗaukar hankalina. Washe gari sai kawai na tafi a cikakkiyar 'yan makaranta. Cikin kwanaki 7 ɗin farko da na yi a gidan sai na gane komai. Hajiya Nafi ita ce mahaifiyar su Muktar, Nafi'u, Uzairu, Mubarak, Wasila da Liba. Sai ƙaninsa da suke uba ɗaya wanda suke kira Baban Lungu. Shi ma a sassan shi akwai yara Umar, Rabi'u, Karimatu, Hindu da Jamila. Su kuwa Baba Babba da Baba Ƙarami uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ganin duk 'ya'yan gidan sun girma na antina, ina nufin na Baba Babba. Sai ya tuna min da labarin da innata ta taɓa bani, cewar ita anti matar Baba Babba ce ta uku, sauran biyun ba su haihu ba ne, da kuma suka ga wata ta zo tana haihuwa sai suka ƙi zama suka yi tafiyarsu. Hajiya Nafi da 'ya'yanta gaba ɗayansu masu kirki ne, in ban da mutum ɗaya, wato Muktar. Har mamaki nake ji, tamkar dai ba cikinta ya fito ba. Nan da nan na saba da duk yaran gidan, tun ma ba Wasila ba. Sai Nafi'u da shi ne yake ɗaukar nauyin lesin ɗina, gashi baya gajiya da siya min tsaraba. Wasila kuwa ba zai yiwu a faɗi kirkinta ba, komai tare muke yi, har kwanciya. Ba ta taɓa damuwa da fitsarin kwance na, sai ma ta wanke kayan ba ruwanta, kuma ba ta taɓa faɗa wa kowa ba. Yayin da baba ya sa ni a makarantar boko, haka ya sa ni a ta allo, da ta islamiyyar dare da muke zuwa tare da Wasila. Wani abu da na lura da shi wanda ya fi komai bani mamaki shine, duk rashin kirkin Muktar da nake gani, kowa san shi yake, tun ba ma Baba Babba ba. Idan yana gida to komai Muktar ne, in zai yi kira kuma to ko so dubu ne Muktar ne. Gaba ɗaya yaran gidan yaya Muktar suke kiran shi. In ya ba su umarni nan take suke aiwatarwa. In yaro ya laifi ko a wani sashe ne Muktar ake kai wa ƙararsa. Yara na jin iyayensu sun fara faɗin ina yayan naku yake, za ka ga sun nutsu sun shiga hankalinsu suna ba da haƙuri. A zuciyata sai in ce mugu, kowa ya san halin shi, shi kam ya ga ta kanshi tunda ya zame wa yara abin tsoro. Ga wani irin matsanancin gata da baba yake nuna Muktar, ko suturin da ke gare shi zai yi wuya in har ya san yawansu. Kusan kullum anko suke yi da baban, ga ɗakin shiga na baba, ko abinci zai ci sai ya kira shi sun ci tare. Ni kan haushi hakan yake bani, dan na tsane shi, na tsani gatancin da ake nuna mishi. A ganina Nafi'u ne ya kamata a yi wa wannan, shi da baya yi wa kowa faɗa, tsakanin shi da yaran gidan sai wasa da dariya. Amma Muktar duk da bana shiga harkokin shi, ba ma na kallon shi, rannan sai da ya kama kunne na ya murɗe a dalilin wai na face mishi majina a jikin labulen ƙofar ɗaki. Saboda ta so ni da ya a gaba akan maganar majina, rannan sai da antina ta ce mishi kaga, kaga Muktar, zan yi maganin ka. Ba zan ji kunya hana ka Badi'atu ba na baiwa Nafi'u, dan shi ke kula min da ita. Muktar ya yi murmushi ya ce anti kenan, ni dama me zan yi da ita? Ta yi maza ta ce ja bakinka kawai kai shiru, ka san inda rana za ta faɗi? Kar dai ka zo kana ba da haƙuri, ni kuma in ta tuna maka da kalmomin da ka furta. Ya yi murmushin yaƙi ya ce anti kenan, ani ba ni da lokacin 'yan mata ko sanda nake secondary school. Ba ki ga yadda suke bibiya ta ba suna kawo min cafa? Ta ce eh, duk da haka dai. Ya ce haka ne, amma dai wannan bana ciki, balle har in zo ina tuna miki. Bai jira amsar da za ta bashi ba ya tashi ya fita. Ko da bana shiri da Muktar, to hakan kuma ba zai hana ni gasgata abin da yake faɗi ba, na cewar 'yan mata suna kai masa caffa. Marasa kamun kai za su iya yin hakan, don ko kyakkyawa ne. Duk inda ake neman namiji mai kyau, idan aka samu Muktar to an gama magana. Dogo ne sosai, gashi da wani irin lallausar farar fata da ko mace ta same ta ta ishe ta yi wa maza yanga. Wata rana muna zaune a falon anti muna hira, gaba ɗaya yaran gidan ne muka haɗu, kowa yana sha'anin gabansa. Baba Babba da anti suna can gefe, ni ma ina tare da Nafi'u, lissafin da aka yi mana yake ƙara koya min. Wani yaro ya shigo ɗauke da kwando cike da kaya. Anti ta ce wannan irin tsarabar baba ce. Kar da ya gaji da ake ne ya zo da kanshi zai tafi da Badi'atu. Yara suka soma sowa, don Allah anti kar ki bari a tafi da ita. Muktar ya dariya ya ce lissafi zai koma baya kenan.
Wata za ta koma ƙauye. Kun san wai ɗan ƙauye idan ya zo birni sai ya shekara 40 yake cikakken ɗan birni. Idan kuwa ya zo ya koma, to lissafi ya koma baya kenan. Gaba ɗaya ɗakin aka kwashe da dariya. Baba ya ce a hankali Badi'atu za ta rama tsiyanan da kuke mata. Sannan ya fita. Sun ɗan daɗe a falon tare kafin ni da anti muka shiga. Yana zaune akan kujera, naɗe da farin rawani a kan shi. Zainab tana zaune akan cinyarsa. Bayan ya amsa sallama da muka yi, can kusa da shi na je na durƙusa. Ya ɗaga kai cikin murmushi da nuna alamar jin daɗi ya kalli antina. Shema'u ƙanwata ki ai ta zama 'yar birni, ta zama 'yar gayu. Raha da na ji yayi ya rage min tsoron da ke zuciyata. Na yi sauri na ce mishi baba babba ya sa ni a makarantar boko da islamiyya har ma da allo. Anti ta ce kuma baka ga yadda take karatun ba. Ya ce to ashe dama wayo kika min Shema'u. Cikin nutsuwa ta ce mishi a'a baba. Nan ta shiga yi mishi bayanin yadda aka yi duka. Ya ce to yanzu dai bana son jayayya da Alhaji Umaru. Sai ki gaya mishi zaki bi ni mu tafi. Na ce a'a ka yi haƙuri, ni na fi son zama a gurin antina. Dan na ga kamar zan fi saurin girma idan ina tare da ita. Tun da gashi kai ma ka ce na girma, kuma ka ga kitso na? Na nuna mishi kaina. Riƙe baki yana faɗin a lallai kin zama budurwa. Baba babba da anti sun ji daɗin ƙin bin baba da nai. Muka dawo cikin gida muka bar baba babba da baba suna hirarsu. Daga ƙarshe da kanshi ya maida shi so ba. Mun yi jarabawa canjin aji. Maimakon na zo ta ƙarshe kamar yadda na zo a farko, sai na zo ta 13. An yi min shirye-shiryen tafiya hutu a Soba, shi kuwa Muktar ana mishi shirin tafiya NDA, wato makarantar horon hafsan sojoji da ke Kaduna. Burin Muktar a duniya bai wuce ya zama soja ba. Kowa ya sani, shi ne ma dalilin da ya sa abokansa suke kiransa da soja. Ba ƙaramar wahala baba babba ya ba kafin makarantar ta samu. Na tafi Soba ana gobe Muktar zai tafi Kaduna. Ranar kuwa abokansa sun cika gidanmu, cikinsu har da Gali da Umar. Gali har ƙofar gida ya rako ni, ya kuma shiga wani shago ya siya min kwalayen cingam guda uku ya ce in ƙara tsaraba. Sati na 2 a Soba ina hutu, inna ta yi mamakin canzawar da na yi. A wannan hutun ni nake taya ta duk wani aikace-aikace na gida, ba kamar da ba da za ta yi ta aiki ina wasan 'yar bebina. Karatun Ƙur'ani kuwa shi kanshi babana har riƙe baki yake idan ina yi. Haka nan kullum sai na ɗau littafaina na makarantar boko na karanta. Inna ta jinjina kai tana cewa wasa wasa dai Badi'atu ke ma kin zama 'yar boko. Sati na 2 na fi iya zo ɗauka ta. A hanya ya bani labarin shi da baba babba da Gali ne suka raka Muktar makarantar NDA da ke Kaduna. A zuciyata na ce lallai mugun hali zai ƙaru. Amma ban gaya masa ba, dan na san akwai ƙauna da biyayya tsakanin Nafi'u da Muktar. Don haka bana maganarsa a gabansa. Na dawo daga Soba ina tunanin ashe dai majina a bar ƙyama ce. Na tuna yadda na rinka hantarar yara idan suka zo wajena, ina cewa kai duk ku je a face muku majina, in ba haka ba ba zan wasa da mai majina ba. Har sai da babana ya ce min ke Badi'a, yaushe ke kika daina takin majina da har zaki fara kyamar masu ita? A cikin zuciyata na ce lallai Nafi'u ba ƙaramin kirki ne da shi ba. Bai taɓa cewa in je in face majina ba. Mun yi jarabawa primary school, kuma ni kaɗai ce na samu nasarar tafiya Queen Amina College. An gama min shirye-shiryen tafiya. Na je Soba na sati guda na dawo. Nafi'u anti ta sa ya kai ni makarantar. Na baro gida cikin zumuɗi saboda yawan kayayyakin ciye-ciye da aka tara min. Baba babba da anti ba ƙaramin siyayya suka min ba. Shi ma na fi iya min hidima. Gali ma ya kawo min kwalin cornflakes da biskit gami da madarar Nido da Bournvita har ma da siga ya haɗo min. Mun zo makaranta, principal ce ta jagoranci assembly inda ta yi wa sababbin ɗalibai barka da zuwa. Ta gabatar da vice principal tare da sauran mataimakanta. Ranar Talata da Alhamis su ne ranakun wasanni. Na shirya cikin kayan wasa na nufi wurin koyar da wasanni. Na zaɓi guda biyu da zan koya, basketball da table tennis. Aka fara koyar da ni. Cikin 'yan kwanaki da ba su fi sati 2 ba, sai na sake a makarantar na rage yawan tuna gida. Na samu wata yarinya da ta ɗebe min kewar Wasila, sunanta Asma'u Adam. Dukanmu 'yan zuwan bana ne, tsawonmu ɗaya, ita ma tana da kewar gidansu kamar ni. Ita 'yar fara ce wajen iyayenta, ni kuma 'yar auta. Wani lokacin musu yakan kaure a tsakaninmu kan wai ɗan fara da ɗan auta wa ya fi morewa. Ta kawo min hujjojinta da suka sa take ganin wai ɗan fara shi ya fi jin daɗi wurin iyayen shi, musamman da yake komai ta kanshi ake farawa. Ni kuwa in ce mata to ba kya ganin ana cikin mishi ba a gama mishi ba wasu suke isowa, a yi ta musu tare? Shi kuwa auta fa, shi fa an gama babu ƙari. Irin wannan sakarcin namu ne ya sa muka samu shakuwa sosai muke son juna. Kowane lokaci muna manne da junanmu. Gashi kuma mun yi sa'a, dukanmu karatun muke son yi. Da haka kowane lokaci zaka gan mu kanmu a haɗe, muna tattauna akan abubuwan da ba mu gane ba. A haka muka kasance har ranar ziyara ta zo. Asabar ɗin ƙarshen mako, Nafi'u da Wasila ne suka zo min ziyara. Muka yi ta hira, suna bani labarin abubuwan da suka faru a gida, ni ma ina ba su labarin makaranta, na kuma gabatar musu da Asma'u Adam. Nafi'u ya yi murnar ganinta, ya ce wai da ganinta ya san halinmu zai kusan zuwa ɗaya, dama wai sai hali ya zo ɗaya ake yin abota. Bayan tafiyar su Nafi'u, Asma'u ta taya ni muka ɗauki jakar da su Nafi'u suka kawo min, muka nufi hostel da ita. Zuwa na makarantar ban ji daɗin zama ba sai da na koyi wasu halayen yin rashin mutunci ga dukkan wanda ya nuna min bai san mutunci ba. Na kuma dage na cire tsoro a zuciyata idan ka yi min maka. Rayuwata kenan a makaranta. In kuwa na dawo gida, to sati ɗaya nake yi a Soba, sauran hutun in yi a Zaria. Har na zo aji uku na sakandare. Muka yi jarabawa JSCE, muka gama. Na dawo gida na samu an yi bikin su Karimatu, Baraka da kuma Hindu. Baba babba ne ya haɗa bikin nasu lokaci ɗaya. Don haka farkon abin da na fara yi shine bin gidajensu. Anti Karima tana Kaduna, can na je da niyyar in wuni sai ta riƙe ni sai da na kwana biyu. Anti Baraka tana cikin Zaria, can wajen babban dodo. Wuni ne mata. Ita kuwa Anti Hindu tana Huntuwa. Ita ma na je na mata sati ɗaya, sannan na shirya na wuce Soba da niyyar yin wata guda. Saboda wannan hutun dogo ne, sai na jira fitowar sakamakonmu. Sati na ɗaya a can sai ga Nafi'u ya zo min ziyara. Muka sha hiranmu, da yamma ya tafi. Sai da wata gudan na ya cika sannan na dawo Zaria. Sakamako na ya fito da nasara, don haka na ci gaba da karatuna a SS1. Muna cikin karatun canjin aji zuwa aji biyar, Nafi'u ya zo ya sanar da ni cewar Yaya Muktar ya kammala karatunsa a NDA, har ma za a yi bikin yaye su. Ga ma katin bikin ya zo min da shi don kar in mance ranar. Na ce mishi to, na kuma taya shi murna. Yana barin wurin na yayya ga katin na watsar, na ci gaba da harkokina. A ranar bikin yayan nasu ina zaune cikin makaranta misalin ƙarfe 4 na yamma, sai ga Nafi'u, wai har ya je ya karɓi permission a gurin principal ɗinmu don ya tafi da ni. Dole na shirya. A kan hanya sai labari Nafi'u yake bani na abubuwan da suka wakana a can yau da safe. Wai har shugaban ƙasa na wancan lokacin ya je bikin yaye ƙananan hafsoshin sojan, kuma wai Muktar yana cikin ɗaliban da suka karɓi kyaututtuka masu yawa. Da farko dai ya karɓi na shugabancin ɗalibai da yi, sannan ya karɓi na ɗalibi mafi zafin nama a bana, kuma ya karɓi soja mafi ƙarancin shekaru a wannan shekarar. Gaskiya ya Muktar ya burge jama'a a yau, biki gan shi a wajen faretin nan ba, abin gwanin ban sha'awa. Ni da kaina ma sai na ji kamar in bar karatu na nima in je in zama soja. Na yi dariya na ce lallai ya burge ka Nafi'u. Ya ce haba, bari kawai, ai kin yi missing ɗin abubuwa. Hotunan ma da muka yi suna da yawa. Masu bidiyo ma mutum huɗu muka tafi da su daga gida. Mun kuma samu ƙungiyar abokansa sun riga mu zuwa. Sun kuma je da yawa. Na ce komai dai ya yi kyau kenan. Da sauri ya ce min sosai ma. Na ce to Allah ya taimaka. Ya amsa min da amin. Muna isowa gida na tabbatar ba ƙaramar cika aka yi a wurin walima taya Muktar murna ba da baba ya shirya. An yi fakin ɗin motoci a ko'ina. A hankali na raba na wuce sashen antina. Na samu har ta shirya min ruwan wanka, ga kuma kaya nan da ta ɗauko min in yi kwalliya. Da su na shirya tsaf don ban san ɓata mata rai. Na riƙo hannun Zainab na ce mata zo mu je. Anti ta ɗauko wata kyauta da ta sa cikin irin takardar nan mai ƙyalli, ta miƙo min, gashi idan kun je ki bashi. Na ce mata to, a zuciyata ko na san ba zan bashi ba. Ban san me ta saka a ciki ba, kar ta sa ni in bashi wani muhimmin abu. Da kamar na iso da wuri ne to da watakila na je na siyo mishi irin ɗan katin nan mai ɗauke da rubutun congratulation. Tunda ko na gaya wa anti gaskiya ba yarda za ta yi ba. Sai na karɓi kyautar na naɗe ta cikin gyalena na nufi wajen walimar. Wasila tana hango ni ta matsa min na samu guri na zauna. Na zo walima a makare don har an fara bayar da kyaututtukan. Hakan kuma ya min daɗi, an kusa tashi kenan. Na zuba inda suke zaune ido ina kallon shi. Shekaru 5 rabon da mu sa juna a ido, don muna zuwa gida ne a saɓani. Wani lokacin in zo bayan ya tafi, ko kuma shi ya zo bayan na bar gidan. Ko da yake ma shi bai cika zuwa hutun ba. Muktar ya canza sosai a shekaru 5 ɗin nan da ban gan shi ba. Yawan canjin da na gani tare da shi shine ya ƙara fahimtar da ni cewar shekaru 5 ɗin suna da yawa. Ya ƙara tsayi, ya ƙara jiki, ya haɗu, ya zama cikakken namiji mai kyau da kwarjini. Ga wani gashin baki da ya ajiye wanda ya ƙara bayyana da kyawun fuskar shi. Ya sha kwalliya irin wadda ba zai yin tsaya yin bayani ba. Gali shine amininsa tun suna yara, yau ma shine a tsaye kusa da shi, shi ma cikin kwalliya yake. Da gani kuma ka san yana taya abokin nashi murnar ranar. Suna tsaye tare da shi da Muktar, idan ya karɓi kyauta a hannun wanda ya bashi sai ya bawa Gali, shi kuma sai ya karɓa ya ajiye. Ni ko har suka gama karɓar kyaututtukansu ban tashi na ba da kyautar da anti ta bani ta ce in bashi ba. Ana gama ba da kyauta Muktar ya miƙe ya soma gabatar da jawabi cikin harshen Turanci.
Ya soma da gabatar da godiya ga Ubangijin talikai, ya yabo ga shugaban manzannai, sannan ya ci gaba da magana. Mafi yawancin jawabin nashi ya tafi ne ga gabatar da godiyar shi ga iyayensa, inda ya bayyana cewar iyaye ne masu sadaukarwa don 'ya'yansu su cimma burinsu. Da ya juya ga Baba Babba kuwa, kalmomin da ya amfani da su a kansa ba masu kwatantuwa ba ne. Burina da aikin soja wani abu ne da na faro shi kamar wasa. Ya sake maimaitawa, wani abu kamar wasa, wanda a yau Baba Babba shi ya sanadin da ya zama gaskiya. Tsayuwar dakan da Baba Babba ya a kaina, shi ya sanadin da a yau na amsa sakan Lieutenant Muktar Zubairu. Kalmomin yabo da girmamawa waɗanda Muktar ya amfani da su akan Baba Babba, kalmomi ne da suka ƙara bayyana da matsananciyar ƙaunar da ke tsakaninsu. Da ya gama sai ya magana cikin harshen Hausa. Baba Babba, na gode, Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Gaba ɗaya wurin ya amsa da amin. Shi kuma Baba Babba daɗi ya kama shi sai faman murmushi yake. Muktar ya ci gaba da magana cikin Turanci, ya ce har wa yau, ba zai yi in ƙare jawabina ba sai na miƙa godiyata ga ƙungiyar abokaina ƙarƙashin jagorancin Gali Abdulwahab, bisa karamci da soyayyarsa a gare ni. Sun tabbatar min da cewar har abada su nawa ne, ni ma kuma zan ci gaba da zama nasu. Na gode, na gode, Allah ya bar zumunci. Yana zama sai wuri ya kaure da sowa da tafi. Ni kaina ban san ina tafawa ba, har sai da na ga hannayena suna dukan juna. Haushi ya kama ni, dan ban cika son Muktar yana burge ni ba. Dan haka sai na yi sauri na bari. Cikin zuciyata kuma na gaya kaina ba shi na tafawa ba, turancin nashi ne ya burge ni. Gali ma ya tashi tsaye gabatar da godiya ga maɗaukacin jama'a maza da mata da suka samu halartar bikin, don taya ɗan uwansu kuma abokinsu sakan Lieutenant Muktar Zubairu murna gama karatunsa a makarantar horar da ƙananan hafsoshin sojoji da ke Kaduna. Ubangiji ya saka da alkhairi ya kuma mai da kowa gidan shi lafiya. Bayan zaman Gali aka yi addu'o'i, taro ya tashi bayan an saurari karatun Alƙur'ani mai girma. Na dawo ɗakinmu na ɗaga katifar gadona na saka kyautar da anti ta bani ta ce in bashi. Gari na wayewa na kama hanya na koma makaranta, na kama karatuna. A shekarar ƙarshe na dawo hutun canjin aji zuwa aji 6. Jikin anta a sanye take shaida min cewar wai Muktar yana cikin sojojin da aka tura Liberia don kwantar da faɗan da ake yi a can. Cikin zuciyata na ce da ma su kashe shi a can. Ban san dalili ba sai kawai na ji jikina ya ɗauki ɓari. Na yi maza na soma cewa astagfirullah. Ni da kaina na cewa kaina mugunta babu kyau. Ko ba na son Muktar, to bai kamata in mishi fatan mutuwa ba a irin wannan lokacin. Musamman da yake na san yadda yake a gidan, kowa yana son shi. Idan iyayen shi na kan shi. Na ce wa anta Allah ya dawo da shi lafiya. Ta yi maza ta ce amin. Na kalle ta cikin nutsuwa na ce mata za ni so ba yau, in dawo gobe ko jibi, dan ina so in zo in shiga lesin saboda shirin jarabawa ta ta fita. Ta ce to Badi'atu, Ubangiji ya baki sa'a. Na ce mata amin. Na gama shiri na je na sallama da Baba Babba, ya kawo abin da zai bani ya bani. Sai ya ce min idan kin je ki gaya malam a riƙa yi wa Muktar addu'a dan sun tafi. Na ce mishi to. A soba ne kwana 2 na dawo, na zo na shiga lesin ɗina. Ina zuwa karatuna da yamma. A wannan lokaci ne na ƙara yi wa Ubangiji godiya da ya nufe ni da tafiya kun Amina, don ko kusa ba za a haɗa karatuna da nasu Wasila ba. Don kuwa gani nake kamar sun fi ni sa'a tunda su je ka dawo suke yi. In kuma ɓangaren karatun Ƙur'ani ne, na ma ba fi na suka yi ba. Ya ka dai a ce sun riga ni sauka. To sun yi sauka sun tsaya wai sai watan azumi ya zo. Ni kuwa kullum a cikin tilawa nake. Saboda kullum na je gaban babana zai jaddada min muhimmancin karatun Ƙur'ani. Har hutu ya ƙare ban yi fashin zuwa lesin ɗina ba. Idan na ga Wasila tana hira da saurayi har mamaki take bani. Kullum sai na yi mata ƙorafi, in ce mata wai ke Wasila da wanne zaki ji ne? Da hirar soyayya ko da amsa wasiƙu ko kuma da karatun jarabawa da ke gabanmu? Sai ta ce min ke soyayya ba za ta hana ni cin jarabawa ba, sai dai ma ta taimake ni. Ina son Sha'aibu, soyayyarmu tana cikin abin da take ƙara min kwanciyar hankali har nake samu in fahimci abin da nake yi. Haka na haƙura na ƙyale ta. Hutu ya ƙare, na koma makaranta na ci gaba da karatuna har muka zana mock, muka dawo gida, muka yi sati 2 muka koma. Ana jibi za mu fara rubuta jarabawar mu ta ƙarshe, abin mamaki sai ga Gali ya kawo min ziyara. Muka yi hirar mu mai daɗi da zai tafi ya bani shawarwari tare da nasihohi. Na yi godiya tare da alƙawarin cewa zan yi abin da ya ce ɗin. Muka yi sallama ya tafi, ni ma na ɗebi tsarabar da ya zo min da ita. To, anya kuwa Gali baya ciki? Dan Hausawa sun ce idan ka ga kare na shinshina takalmi, to ɗauka zai yi. To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.